أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. درفي من دنا كوسين bayakan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Asabar, 20 ga watan Jumadal Akhir, shekara ta 1446, wadda ya zo daidai da 21 ga watan 12 miladiya ta 2024. Majalisinmu na karatun littafin Muktasar Shifa bi Ta'rif Hukul Mustafa, asalin littafin Alqadi Iyad. Muna magana akan faslun fi ijtima'i khisali da kamali. Fasalin da yake karantar da mu tattaruwan ɗabi'un kamala wal jalal da kuma girmamawa albashari fi nabi, wadda suka shafi ɗan adam ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wadda mun yi magana har mun zo inda malam yayi magana akan yadda Allah madaukin sarki ya fifita ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a wajen Isra'i da Mi'raji. Wadda mun yi magana akan al-Isra'i wa ru'ya, Isra'i da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma magana akan ganin Allah, wal qurbi da yadda Allah ya kusanto da manzansa, wa dunuwi wal wahyi wash shafa'ati wal wasilati wal fadilati wad darajati rafi'ati wal maqamil mahmud wal buraqi. Mun yi magana akan dabbar buraqa, wal mi'raj, mun magana akan al mi'raj wal ba'th lil ahmar wal aswad was salati bil anbiya'i wash shahadati bainal anbiya'i wal umami. Anan muka tsaya insha Allah ta'ala. Zamu tashi da maliki cewa na daga cikin abin da Allah madaukin sarki ya fifita Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi na ɗabi'a da ɗan adam in ya samu to abin a masa ta goma shine. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma duka Allah ya haɗa masa. In ka samu guda ɗaya ma to kai masha Allah. To amma Allah ya haɗa wa manzon Allah ga sunan ɗaruruwa muna ta lissafa su. Daga ciki malam sai ya ce Jalaba 51. Malam sai ya ce wa siyadati waladi Adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaba ga dukkan yayan Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ana walad sayyid Adam wala fakhrin. Manzon Allah ya ce ni ne shugaban dukkan yayan Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wannan falala ce Ubangiji ya min, ba wai alfahari nake yi ba. A karan farko Annabi sallallahu alaihi wasallam malamai suka ce lokacin da yake mana magana akan salatul Ibrahimiyya, manzo Allah suka ce bai san cewa ya fi dukkan annabawa da dukkan annabi Adam daraja ba. To sai daga baya Allah ya sanar da shi, kamar yadda Allah madaukin sarki yake cewa, da Allah madaukin sarki yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Manzo Allah sai sahabbai suka tambaye shi, mun sanya zamu maka sallama, to yaya kuma zamu ma salati? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Anan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ya Allah kayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda kai salati ga Annabi Ibrahim. A zahirin ruwayar kaman Annabi Ibrahim ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja, shi yasa ma ya ce kayi salati ga Annabi Muhammad kamar yadda kai salati ga Annabi Ibrahim. Daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya san cewa dukkan annabawan Allah ya fi su daraja.
Hadda babansa Annabi Ibrahim din ma ya fi shi daraja. Shine manzo Allah yake cewa ni ne shugaban duka yan Annabi Adam. Wannan ba alfahari nake yi ba, matsayi ne Ubangiji ya bani, daraja ce Allah ya zaɓe ni ya bani. Wannan yasa malamai suke cewa akan samu mutum ya zo a bayan wani, amma Ubangiji ya fifita shi da wani abin da ba wanda ya riga shi zuwa ba. Akan samu ɗa ya zo a bayan mahaifi kuma ya fi mahaifin abubuwa barcak, duk da mahaifin ya riga shi zuwa. Wannan wani abu ne Ubangiji yake ganin dama ya fifita wani akan wani, kamar da Allah ya fifita annabawa wasu akan wasu. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Allah ya ce wancan manzannin mun fifita sashi akan sashi. Allah ya ce daga cikin su akwai wanda Allah ya masa magana, shi Annabi Isa dan Maryam. Kuma Allah sarki ya ce yayi hakan ne ana ganin dama ne na Ubangiji ya fifita wani akan wani. Manzo Allah ya zo a ƙarshe, amma kuma shi ya fi dukkan annabawan daraja, kuma dukkan ɗan da Annabi Adam ya haifa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shine shugaban sa, har da Annabi Adam din karan kansa. Waliwa'il hamdi, manzo Allah shi za a ba wa tutar yabo a gobe kiyama. Mun sha karanta hadisin tun muna shama'il. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin sahihain, yake cewa idan aka tashi mutane a filin kiyama, aka tsaya, aka tsaya, aka tsaya, kowa ya ga ya gaji, mutane za su yi tunanin to gwandama kawai in ma wutan ne a je wutan, gani suke kaman zafin wutan ya fi azabar filin kiyama. Za su yi tunanin a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa. Haji sama Annabi Adam alaihi salatu wassalam sai ya ce ba ni na dace da haka ba, ai laifin babanku ne ma fidda ku a gidan aljanna. To har da inda za su samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa shawara Annabi Isa alaihi salatu wassalam, manzon Allah zai ce ana laha, ana laha, wannan dama gurbi na nufi cancanta da haka. A nan ne kowa zai yaba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai masa godiya saboda ya cire al'umma daga kangin da ba wanda ya isa ya cire su sai shi kadai. Shi yasa ma Masal Usaimin da yake sharhin ayar da Allah ya ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha, sai ya ce Allah ya ce wa futihat abwabuha. Allah ya ce za a tura wadda suka kiyaye dokokin Allah zuwa aljanna tawaga tawaga, har sai idan sun zo bakin ƙofar kuma aka buɗe ƙofar aljannan. Yace da ake magana akan wuta da Allah ya ce wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha, sai Allah ya ce futihat abwabuha. Da aka zo magana akan wuta, Allah ya ce za a koro ƴan wuta kawai. Allah ya ce suna zuwa bakin gabar kawai buɗe ta za a yi, babu wawun. Usaimin sai ya ce wannan wawun da Allah ya ce wa futihat abwabu aljanna, ya ce manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da ruwaya ta tabbata cikin sahihain, manzon Allah ya ce zan zo bakin ƙofar aljanna zan kwankwasa, mala'ikun da ke gadin bakin ƙofa za su ce man bilbab, waye ne a bakin ƙofa? Ya ce Muhammad. Ya ce Muhammad ne. Sai su ce dama an ce kada mu buɗe wa kowa idan ba kai ba. Manzo Allah ya ce zan shiga in je in tarar da Ubangiji, in gurfana gaban sa in faɗi, in masa wani kirarin da ni ma a yanzu ban san kirarin ya yake ba. Sai a lokacin tukunna Allah sarki zai kintsa min wannan kirarin a cikin raina. Zan masa kirari, in masa kirari, kirarin da ya dace da shi Allah. Allah sai ya ce ya mama ya fara asak. Allah zai ce ya mama daga kanka, wasal tu'ta, ka roƙi da abin da kake so za a baka, washfa'atu shafa, kuma sannan ka nemi duk alfarmar da kake so a yi za a maka. Manzo Allah zai ce ya Allah ummati, Allah al'umma ta yi hisabi su san matsayin su. Anan kaga shine waliwa ilhamd, za wa Annabi sallallahu alaihi wasallam godiya bisa wannan aiki mai girma da zai yi. Wal bishara na daga cikin abin da Allah ya fifita manzon Allah da shi, yake bance annabi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai albishir ne, rasulan rusulan mubashirin wa munzirin. Allah ya ce manzanni na turo in ji Allah, mubashirina masu bishara daga dukkan wanda ya bi Allah to zai samu shiga aljanna, wa munzirin kuma sannan masu gargaɗi ne ga cewa duk wanda ya ƙi bin Allah to zai shiga wuta. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ne bil bishara, da yin bishara da albishir cewa dukkan wanda ya bi Allah ya bauta wa Allah to Allah sarki zai masa tagomashi da gidan aljanna. Sannan wan nidara, sannan manzo Allah kuma ya zo ne ya ja kunne ga dukkan wanda ya ƙi bin Allah, wanda ya saba wa Allah to makomar shi wuta ne. Manzo Allah ya zo ya ja kunne Ya ɗaura mutane akan tafarki da za su bi Allah su tafi aljanna, ya kawar da su daga tafarkin da idan suka ɗauke shi za su tafi hanyar wuta ne. Shi yasa Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Allah ya ce wannan tafarki na ne, miƙaƙƙen layi ne, ku bi shi. Wala tattabi'us subula, kada ku bi wasu ƙananan ƙananan hanyoyi da ke gefe, fatafarraqa bikum an sabilihi, wannan sai su raba ku daga tafarkin Allah. Shi yasa Allah da yayi mana magana akan tafarkin layi miƙaƙƙen, sai Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah ya ce ya Muhammad, lalle kai ɗin nan tabbas kana shiryar da mutane zuwa ga tafarkin Allah miƙaƙƙen. Allah ya sa mun fahimci karatun. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gargaɗi, shi yasa ya ce babu wani abin da zai cutar da al'umma ta face sai da na gaya mata, babu wani abin da zai wa al'umma ta amfani face sai da na gaya mata. Da haka manzon Allah ba ma bin sa bashin hujja na wani abin da zai amfane mu gaban Allah ya zama annabi bai gaya mana ba, babu wannan abin. Ya zama akwai wani abu da zai cutar da mu annabi sallallahu alaihi wasallam bai ja mana kunne ba, babu wannan abin. Kuma babu wani abin da annabi ya san alkhairi ne bai roƙan wa al'umman nan ba, babu wani abin da annabi ya san sharri ne bai roƙa al'umman nan tsare shi ba. Yasa ga ya ce Allahumma inni as'aluka min kulli ma sa'alaka min nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa a'udhu bika min kulli sharrin ista'adhaka minhu nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, anta almusta'an wa alayka at-tawakkul wa la hawla wala quwwata illa billah. In ma baka roki Allah komai ba, kawai sai ka ce ya Allah, duk alkhairin da manzon Allah ya roƙa wannan al'ummar ya Allah ka bani, duk wani shari da manzon Allah ya nemi ka tsare wannan al'ummar ya Allah ka tsare ni. Iya nan in ka tsaya ka riga ka gama addu'a. Babu wani alkhairi sai da manzon Allah ya roƙan mana, babu wani shari sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mana tsarin Allah. Allah ka tsare mu. Da haka wal makanati inda dil arshi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kuma matsayi da daraja inda dil arshi, a wajen mai al'arshi. Da haka Allah shine mai al'arshi, sai Allah ya sifanta al'arshi da sifofi guda uku: dhul arshil majid, dhul arshil karim, dhul arshil hamid. Dukka wannan sifofi ne na nuna girman al'arshi. To manzon Allah sallallahu alaihi yana da daraja, yana da girma, yana da matsayi a wajen mai al'arshi. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam daga ya shiga wani hali, Allah yana sama al'arshi sai ya turo mala'ika Jibril ya ce ka zo ka tambayi Muhammad menene yake damun shi ne, ya gaya mana. Annabi na faɗa mala'ika Jibrilu, a take Allah zai dada mala'ika Jibrilu ya ce ka zo gaya manzon Allah abin da yake tunanin zai dame shi din babu matsala, an kawar da wannan damar, ba za ta zama mai matsala ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga damuwa Allah yake kawo masa agaji, yana shiga matsala. Shi yasa Allah ya ce la'allaka baqi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minin. Ya Muhammad, yanzu ka kashe kanka ne kawai dan sun ƙi su musulunta? Za ka kashe kanka ne? Ka sa ranka a cikin damuwa, kullun tunani, baka bacci, ka shiga cikin damuwa, kawai ka kira ka kira sun ki wa'azi, kawai dan sun ƙi imani. Wannan aiki na Ubangiji ba aikin ka ba ne, ka kwantar da hankalinka. Innama anta mudhakkir lasta alaihim bi musaitir. Kai fa mai gargaɗi ne kawai, tilasci na dolen dole sai an bi Allah, wannan ba aikin ka ba ne. Kai wa'azi, ka faɗakar. Faman sha'a falyu'min sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama yayi imani zai ga amfanin imanin nasa, wanda ya ga dama yayi kafirci zai ga sakamakon kafircinsa. Shi yasa manzo Allah da ya ci a mutanen Makka kunne ya ce fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufidu aw fawwidu amri ila Allah. Naqlan da kisa kisa Annabi Musa ko ya ce da sannu za ku tuna abin da nake gaya muku, ni dai na mai da lamura na zuwa ga Allah. Yasa malamai suke cewa siyakin magana yakan zo amma ma'ana tana yin faɗi ta shafi kowa da kowa ma. Da haka manzo Allah yana da daraja a wajen mai al'arshi. Wa ta'ati, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin awa da'a ne, wajibinka ne. Fa Allah ya ce atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum. Kuwa Allah da'a, kuwa manzon Allah da'a, kuwa shugabannin ku da'a in sun wa Allah da manzo da'a. Shi Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Malamai suka ce ka kula, Allah bai ce man yuti'illaha falyuti'ir rasula ba. Duk wanda zai wa Allah da'a to ya ji wa manzon Allah da'a. Sai Allah ya ce a man yuti'ir rasula, duk wanda yake wa manzon Allah da'a to faqad ata Allah, ya wa Allah da'a. Sai malamai suka ce to yi wa Allah da'a yana makale ne kam da kam da yi wa manzon Allah da'a.
Sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda kake ganin kana Allah da'a, matuƙar da'a ka bata dace da karantarwar manzon Allah da da'ar manzon Allah ba, to kawai kana hura usir ne, ba abin da kake yi, ba abin da kake yi. Thamma wal amanati, malice kai sannan ga wasu ƙarin ma bayan nan akwai amana. Allah maɗauki sarki ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da riƙon amana. Shi yasa ma tun a jahiliya kishi as-sadiqul amin, mai cikakkiyar gaskiya, mai cikakkiyar amana. Idan ka kawo abinka ajiya wajen Annabi, Ibn Hisham a cikin Asiratun Nabawiyya ya ce idan ka kawo ajiya wajen manzon Allah da ɗaurin da igiyar ɗaurin bakin jakar da ka zubo kayan ajiyarka ko kuɗinka ko dukiyarka, igiyar da ke ba ɗaura bakin jakarkan da yadda kai ɗaurinka, in ka zo karɓa wajen Annabi haka za ka ɗauki kayanka yadda ka bayar, ko ɗaurin Annabi baya canzawa. Mazalla baya buɗewa ya ga menene ma a ciki, yadda ka bashi haka zai ajiye, in ka zo haka zai ɗauka ya baka. A manzon Allah ya kawo addinin musulunci, arnan suna nan suna arnancin su, idan suka tashi ba da amana sai su ce to gaskiya in dai abin ya zama mai daraja irin wannan to ka ba wa Muhammadu shine kadai sallallahu alaihi wasallam zai ajiye maka. Gashi suna faɗa da shi, to gashi suna faɗa da shi, amma kuma sun tabbatar da a cikin su ba wanda ya isa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Da haka manzo Allah mutum ne mai amana, har ma da kanshi yake mana faɗa akan amana sosai sosai. Yake cewa inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Allah ya gaya na harshen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa Allah fa yana umartan ku kuma da amanoni zuwa ga masu shi, idan za ku yi kuma hukunci tsakanin mutane to ku yi hukunci na adalci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu zan masu kiyaye amana, duk abin da mutum ya baka ya ce maka wannan amana ce, to amana ce. Shi yasa Allah da yake ya fi ɗan adam sanin shi ɗan adam ɗin kansa, don shi ya halicci ɗan adam. Allah ya gaya mana cewa ya bijirar da amana musammai da ƙasai da duwa suka ce ba za mu iya ba. Inna aranal amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce mun bijirar da amana ga sammai da ƙasai da duwatsu, suka ce Allah amana wallahi ba za mu iya ba, suka kawar da kai. Aka ce adam yaya? Ya ce haba dan wannan harka karamar kes ce, ya kawo za mu iya. Allah ya ce innahu kana zaluman, dan adam ya kasance mai yawan zaluntan kansa, jahulan mai jahiltan lamura, yana da garaje sosai sosai. Ba laifi dan adam akwai garaje, ga garajen ai. Mazala ya ce idan aka baka amana za a sifanta maka ita a ranar kiyama kaman ƙwallo ne idan ka ci ta, za a dinga aje ta bakin gabar jahannama, sai a tura ta tana gangarawa ce bi ta karako, haka za ta dinga tafiya har sai ta je ƙarshen jahannama, ƙaru jahannam, ƙarshen jahannama, tafiyar shekara 70 sai ta je, sai ka ɗauko ta ka zo bakin gaba sai a ture ta a hannunka, ya ta faɗa sai a ce kuma ka ɗauko ta. Wannan shine azabar mutum. Shi yasa ma manzo Allah ya ce idan mutum zai maka magana sai ga ya juya ya kalli nan ya kalli nan, ya gaya maka abu ya sa ka matsala. In ga ya fara juye juye ce ne, a'a riƙe abinka, baki na baya shiru, ina da matsala, zai saka damuwa ne ai. In ya ka kuskura ka ji to baya so wani ya ji ne, shi sai ya fara kalle kalle, ce ne ya riƙe abinsa. In ka ji to ya saka a matsala, kar ka yadda wani ya ji. Kuma sanan dan Abbas yake cewa kamar da Ibn Kathir ka a cikin tafsir Qur'an al-Azim yake cewa fa fi kulli shay'in amanatun, ya ce kai komai da ka sani ma amana ne. Yace wa fil a'dha'i amanatun, ya ce a jikin gaban dan adam ma amana ne. Shi yasa Allah ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ya ce da jinku da ganinku da zuciyarku, Allah ya ce duka sai mun tambaye ku. Dan Abbas ya ce idan har ba amana ba ne me yasa za a tambaye ka? Yace za a tambaye ka jinka, ya ce sam'uka amanatun, jinka amana ne, wa basaruka amana, ganinka amana ne, wa yaduka amana, hannunka amana ne, wa rijluka amana, kafarka amana ne, wa fuaduka amana, zuciyarka amana ne. Duk wani abu da ka sani da ke jikin dan adam gaba ɗaya amana ne, ajiyar Allah ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai amana ƙwarai da gaske. Wannan tun a jahiliya an shaida har zuwan musulunci. Manzo Allah bai taɓa yin alƙawari da mutane ya karya ba. Duk wani yaƙi yayi daga ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam har sulhu dai biya ka gani. Duk irin zaluntan Annabi sallallahu alaihi da yake an yi rubutu Annabi ya sa hannu ya san ta zama amana, manzo Allah bai karya ba.
Allah ya ce to fa nabazuhu wara'a zuhurihim, su arnan su suka yi watsi da abin da kuka yi alƙawari da su. Da haka tunda sun yi watsi shikenan kuma ku watsi da abin da suka yi muku. Wal hidayatu, sannan manzo Allah ya zo ne zama sababin shiriya ga al'umma. Shi yasa Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka san da cewa fa lalle kai ba za ka shiryar da wanda kake so ba, walakin Allah ya hadi man yasha, Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Can wani wasu Allah ya ce innaka la tahdi ila siratin mustaqim, kana sha zuwa ga tafarki. Malamai suka ce akwai hidayat tawfiq, shiryarwa na dacewa, akwai hidayatu dilala, shiryarwa ta nuna maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam shiryarwarsa ba shi yake sa ka zama musulmi ba, sai dai zai nuna maka hanyar. Kai da Qur'ani, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina, shiriya ne. Ai Qur'ani ba kama ka yake ce dole dole ka musulunta, a zai nuna maka ne hanyar. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam nuna ma hanyar yake, musulunci nuna ma hanyar yake. Wane ne mai shiryarwa? Shine Allah. Inna Allah yahdi man yasha'u, Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki mai kakke. Da haka shiriya tana hannun Allah. Ko ya kaso wani ya shirya, in dai a tsarin Ubangiji da kaddararsa ba zai shirya ba, wallahi ko ya kai ba zai shirya ba. Inda a ce shirya a hannun bawa take, dan annabi Nuhu ba zai halaka ba, matar annabi Nuhu ba za ta halaka ba, matar Fir'auna ba za ta shirya ba, Asiya, matar annabi Lutu ba za ta halaka ba. Amma da yake shirya ta Allah ce, sai iyayensu annabawa fa Allah ce kana ta tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila dukulan nara ma'a ad-dakhilin. Allah ya ce sun kasance kashin bayinmu nagartattu, suka ha'ince su. Allah ya ce zaman su da su bai amfanin musu komai ba. Haka Ubangiji ya ga dama, haka Allah ya so. Ka duba annabi baban annabi Ibrahim Azara, haka Allah ya so. Ya abati cikin surati Maryam, واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد شيئا إن كان للرحمن عصيا يا أبت guda biyar ajina, ya babana, ya babana, ya babana. Allah ya ce wa idh qala Ibrahim li abihi Azara, tuna musu cikin suratul Araf ko lokacin da Annabi Ibrahim ya ce wa babansa Azara, karar Allah ya kira sunan shi, sunan baban shi kuma Azara. A tattakizu asnaman aliha, kana rikan yanzu gumaka matsayin gumaka, inni araka wa qamaka fi dalalin mubin, ina ganin ka da kada mutanen kan nan kuna cikin kata mabayyin mata mabayyana. Baban dan ka tabbatar da babansa ne ba babbansa ba ne. Yace ya Ibrahim, ya ce ya Ibrahim ka aurace mu, wa hajirni maliya la arjumannaka, ya ce wallahi zan jefe ka idan baka daina min maganan wani in bar sai da gumaka ni da bautan gumaka ba, wallahi zan jefe ka. Qala salamun alaik, ya ce ya baba aminci ya tabbata a gare ka, sastaghfiru laka rabbi, zan nema maka gafarar ubangijina, innahu kana bi hafiya, ubangijina yana mai haba haba da ni, yana mai maraba da ni, ina fatan ya gafarta maka, zan roƙan maka gafarar Allah. Abanna ba wani Ibrahim ya kora Annabi Ibrahim a gida. In a ce shiriya tana hannun ɗan adam, ai ba wanda zai yadda yana annabi kaman annabi Ibrahim ulul azim daga manzon Allah sai shi, a ce baban shi ya tafi wuta. Allah ya sa mun gane. Da haka alhidaya wa rahmatu lil alamin, annabi sallallahu alaihi wa sallam jin kai ne ga dukkan talikai. Ba a taɓa samun annabin da yake jin tausayin al'ummarsa irin manzon Allah ba, ba a taɓa yi ba. Yana son al'ummarsa sama da san da al'umma take wa kanta da kanta. Ana yi karatu kusan huɗu a jere yadda manzo Allah yake son al'ummarsa. Mun kawo su ummati ummati ɗin nan. Annabi yana son al'ummarsa, mai jin kai ne, mai tausayi ne ga al'ummarsa. Wa ita'i rida, sannan Allah madaukin sarki ya ba wa manzon Allah cewa ya yadda ya zai yadda da shi, ba zai cusa masa bakin ciki ba. Akwai ruwayar da ke cikin Sahih Muslim wadda mun kawo ta a lokacin da muke sharhin Shama'il. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta faɗin Allah game da Annabi Ibrahim cewa rabbi innahunna adalla kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni man asani fa innaka ghafurur rahim. Ya karanta magana akan Annabi Isa cewa rabbi la tad'al al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum Yudillu ibadaka la illa fajiran kaffara. Manzo Allah sai ce rabbi ummati, wa baka. Annabi fashi da kwana, rabbi ummati. Annabi Ibrahim ya wa al'ummar addu'a mai muni. Annabi Isa hakan nan, annabi sai daga hannu ya ce ya Allah al'ummata, ya rabbi ummati. Annabi na kuka. Malaika Jibrilu a take Allah ya aiko shi ya ce ya Jibrilu, ka je ka samu Muhammad ka tambaye shi ma yubikihi, me yake sa shi kuka? Malaika Jibrilu ya samu annabi ya ce ya Rasulullahi, ma yubikika, me yasa ka kuka ne? Sai ce ka ji ayar da na karanta game da Annabi Ibrahim, ka ji na karanta game da Annabi Isa, al'ummata nake jin tsoro ni. Allah Annabi Nuhu, afwan, Annabi Nuhu, Annabi Nuhu. Sai Allah ya ce to ya Jibril, ka koma ka gaya masa za mu maka abin da za mu faranta maka rai, mu yarda da kai game da al'ummarka, ba za mu taɓa ma abin da zai bakanta maka rai akan al'ummarka ba. Annabi sai ya yi murna. Annabi ya murna. Akwai ruwaya da ita ma tana cikin Sahih Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbatar da wannan yaddan ta samu, ya ce al'umma sai yanzu wai idan kuka kasance 1/4 aljanna wai ya za ku ji? Sahabbai suka yi kabbara. Manzo Allah ya ce idan kuka zamanto to 1/3 aljanna kuma kaka za ku ji? Sahabbai suka sake kabbara. Annabi ya ce idan kuka zama kuma rabin aljanna kaka za ku yi? Sahabbai suka yi kabbara. Manzo Allah ya ce Allah ya gaya mun cewa rabin aljanna gaba ɗaya ku ne. Ya hayyu ya qayyum, Allah mun gode maka. Rabin aljanna fa duk mu ne a ciki. Yanzu tun daga annabi Adam har annabi Isa gaba ɗaya an bar musu rabin ne, mu mun cinye rabin. Allah ka kai mu aljanna. Wasu'ali, sannan annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah madaukin sarki ya ba shi dama yayi tambaya. Ba wanda ya isa a filin kiyama ya ce zai tambayi Allah, babu. Amma annabi sallallahu alaihi zo gaban Allah ya gurfana, Allah ya ce sal ya Muhammad, ya Muhammad ka roƙa a baka. Allah ya ba manzo Allah wannan damar a gurbin da ba wani wanda ya isa ya roƙo, babu shi. Kowaye shi ba wanda isa ya zo ya ce ya Allah ayi kaza, babu, babu. Wal kautsar, Allah sarki ya ba shi tafkin al kautsar. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana, ruwaya cikin Sahih Muslim, yana bacci kawai sai aga ya farka, sai aga manzo Allah ya fara dariya, ya fara murmushi. Wani sahabi ya ce ya manzo Allah me ya faru na kana mishi? Ya ce ai Allah ne ya saukar mu wata sura wadda ta fi mun haske da farin ciki sama da abin da rana ke haskakawa. Manzo Allah sai ya karanta inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Manzo Allah ya ce lalle Ubangiji ya ce ma haƙiƙa Allah ya bani al-kautsar. Allah ya ce tunda ya mun wannan kyautan wannan tekun, fasalli li rabbika, in yi sallah ga ubangijina, wanhar, sannan in soke taguwa ki in yi layya. Inna shani'aka huwal abtar, dukkan wanda yake kin ka to shine tababbe. Manzo Allah ya murna. Manzo Allah ya ce tafkina, tafkina. Manzo Allah ya ce akwai kofuna da al'umma ta sha ruwa a bakin tafkin nawa. Manzo Allah ya ce yadda sifarsa take shine abyadu min al-laban. Manzo Allah ya ce ya fi madara haske. Hasken ruwan tafkin annabin ya fi madara haske. Wa ahla min al-asal, idan ana maganan zaki kuma ya fi zuma zaki. Manzo Allah ya ce kofunan da ke bakin kogin adadin nujumus sama'i, manzo Allah ya ce adadin kaman taurarin sama. Ba wani wanda zai ce wai shaka bani. In kana ganin cewa kana bakin tekun Alkausara kana maganan wani wai wani ya sha ya baka kofin, farka mafarki ne. Wallahi ba a ji lahira ba. Manzo Allah ya ce babu wani shaka bani. Kawai ɗauka za ka yi ganan kofin adadin taurarin sama, ba wani cincirindo, ba wani ture-ture, ba wani ban sha ba. Manzo Allah ya faɗa mana faɗinsa kuma kowa zai ɗauki kofi ne ya sha. Manzo Allah ya ce dukkan wanda ya sha la yazma'u ba'dahu abada, har abada ba za ka ƙara jin kishirwa ba. Duk lokacin da mutum zai mutu kana jina ci a bani ruwa ba, a bashi, a sa drip, a bashi ruwa, a sa drip, ku bani ruwa. Wannan kishirwar haka za ka rayu da ita a cikin kabari. Babu ruwa abin da zai ɗauke maka kishirwar nan sai ka sha ruwan tafkin Alkausara, sai ka je ka sha. Haka za ka zama da kishirwar. A Samarkandi a cikin Tambihul Ghafilin ya kawo kissar wani mutumi da wata rana ya ce shi yana so ya ji yadda mamata suke jin ɗacin mutuwa cikin magabata.
Ka sa akwai mutane kakale kakalai. A haka ne wani sai ya je zunguro mara sama da kara. To in ba haka ba, kakale kakalan nashi ne. Ya fi wata 2 yana zuwa makabarta yana addu'a. Ya Allah, kwana yake wuni. Allah ina roƙonka ta damun wani a cikin waɗannan mutanen ya Allah. Ya gaya min ya ɗacin mutuwa yake. Can wata yana addu'a da daddare kawai sai ya ji rugugugugu haka. Sai ga shi wani kabari ne ke kecewa. Kawai sai ga wani mutum ya fito a ciki. Sai ce bawan Allah ka dame mu, ka dame mu, ka dame mu. Sai ce da zuwan da kake nan kana ta wannan addu'an da na fila raka'a biyu ka je kai da sai ya fi maka amfani ka zo nan. Sai ce ya haƙuri ni yanzu an san tambaya ta nake so ka samu. Bi an sa masa ba. Ya ce ya kuke jin ɗacin mutuwa ku da kuka mutu? Sai ce shekara ta a cikin wannan wajen kusan shekara 800. Ya ce tun da na mutu ɗacin da nake ji a bakina tun daga lokacin da mutuwa ta tunkaro nake jin ɗacin kusan kullum kamar ƙaruwa yake yi. Ya ce bari in baka shawara kafin ka zo nan ka je ka yi shiri. Da ni zan samu damar da ka sa na tsaya a nan. Ya ce da in na yi nafila raka'a biyu za ta amfani ni a nan. Sai kuma ramun shi ya kwanta. Yanzu ba ya ji wa kanshi matsala ba? Masana suna cewa inda za a samu yawon mamaci yadda yake jin ɗacin mutuwa ya tofa a cikin kogin da ya fi kowane kogi girma a duniya zai iya gurɓata kogin. Shi yake jin abinsa. Shi yasa manzo Allah ya ce kullu nafsin za'iqa. Kun ji? Kowace rai za ta ɗanɗana. In aka ce an ɗanɗana abu da me? Harce ɗacin mutuwar Allah yake gaya maka. Shi yasa manzo Allah ya ce la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat. Manzo Allah ya ce na shaida babu abin bauta bisa dacewa da cancanta sai Allah, lalle tabbas mutuwa akwai ɗaci, mutuwa akwai ɗaci, mutuwa akwai magagi. Annabi fa inda a ce akwai mutumin da ya kamata ta mai sassauci da manzon Allah ne. In kaga mutum ya mutun nan kana masa wanka, shi ya san me ya ji. Ba za ka gane abin da ya ji ba sai lokacin da layi ya zo kanka. Allah ka sa layi ya zo kanmu da sauƙi. To manzo Allah, Allah ya bashi alkausar. Sannan ruwaya cikin Sahih Muslim ta ƙara tabbatar da wani sahabi ya tambaya annabi ya manzo Allah kowane annabi yana tekunsa? Manzo Allah ya ce li kulli nabiyyin hauduhu, kowane annabi yana tekunsa, kowa. Akwai na annabi Isa, annabi Yunus, annabi Dawud, annabi Yusuf, kowa. Amma manzo Allah ya ce ba wanda tafkin sai kai nawa girma, dan na fi kowa yawan al'umma. Allah ka kai mu mu sha. Wasima'il qaul, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma Allah sarki ya bashi jin maganar Allah. Sima'il qaul, daka Allah yana faɗin abu babu wanda ya kai manzon Allah yunƙurin yayi abin da Ubangiji ya bashi. Wa itimamin ni'ama, Allah madaukin sarki kuma ya cika masa ni'ima. Sai sa Allah ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'imati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya ce a yau ɗin nan, a wannan tsayuwar taku ta Arafa, akmaltu lakum dinakum, Allah ya ce na cika muku addininku. Wa atmamtu alaikum ni'imati, Allah ya ce duk wata ni'imata kuma na cika muku. Wa raditu lakum al-islam dina, na yadda muku musulunci shine addinin da ne da ku bauta min da shi, banda musulunci ban yadda ba. Allah ya cika manzo Allah dukkan ni'ima. Wal afwi amma taqaddama ma ta'akhkhara, an masa rangwamen zunubansa wanda yayi a baya in ma yayin, da wanda zai yi a gaba in ma zai yin. Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina. Allah ya ce ya Muhammad maka buɗi mudi mabayani shi sulhu Hudaybiya. Liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika. Allah ya ce mun yi haka ne fa kawai saboda mu gafarta maka zunuban da suka gabace ka, wa ma ta'akhkhara, da wanda zaka yi a gaba. Allah ya ce wa yutimma ni'matahu alayka, kuma ya sake cika ni'imarsa a gare ka, wa yahdiyaka siratan mustaqima, ya shiryar da kai zuwa ga tafarki madaidaici, wa yansuraka Allahu nasran aziza. Allah ya ce kuma ya baka nasara, nasara mai girma. Allah ya wa manzon Allah wannan ta goma shin. Sannan wa sharhi sadri, Allah ya ba wa manzon Allah kuma yalwar ƙirji. Shi sa Allah ya ce alam nashrah laka sadrak, shin ya Muhammad mu yalwata maka kirjinka ba ne?
Wa wad'il wizr, kuma Allah ya ce mun soke maka dukkan laifuffukanka. Alam nashrah laka sadra wa wada'na anka wizrak, duk wasu laifuffukanka Allah ya ce duk gaba ɗaya mun soke maka. Idan yanzu ka samu wannan bonanzar daga Allah, babu abin da ya kamata ya baka tsoro kuma a mutuwa. A ce Allah ya tabbatar ma da zaka je gaban shi duk wani zunubin ka ya yafe maka, me kuma tsoro a mutuwa? Duk muna jin tsoron mutuwan fa saboda bamu da gaskiya ne fa. Wallahi idan bamu da gaskiya ne. Dab'an a ɗabi'ance Allah ya sa da mu tsoron mutuwa. Qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fa yunabbiukum ma kuntum ta'malun. Allah ya ce kuna guduwa mata. Ka'idar ta kuma shine inda ka gudu kake guduwan mata can take kake zuwa ku haɗu. Jami'in ake yi. Eh, in kana ganin ka guje mata, nan inda ka guje din a can za ku haɗu. Bari ba ku misali. Idan mutum yanzu baya da lafiya, jinya ta tsaye, ina ke kai shi? Mala'ikan mutum yana asibitin ayi. Kun rage mai aiki ne. A can zai ɗauka. Allah. Eh, asibiti. Daga tiya ce zo na kun rage masa hanya, kun kai mai can. Ga sunan dama wanda zai ɗauka ɗin da yawa. To kaga yanzu an ƙara mai adadin wanda zai ɗauka a kusa yi. Kawai daga ya ɗauki wannan sai ya haɗa da wannan, ga wani ma an kawo sai shi ma ya haɗa. Eh, kaga lissafi ya yi kusa, tilka asharatun kamila. Da haka Allah ya soke wa annabi dukkan zunubansa. Wa raf'i dhikr, Allah ya ɗaga ambatan annabi. Shine wa rafa'na laka. Idan zaka kira sallah sai ka kira sunan annabi. Idan zaka yi kama sai ka kira sunan annabi. Idan zaka shiga musulunci sai ka kira sunan annabi. Idan zaka ina tahiyya sai ka kira annabi. Kai Ibn Taymiyya ya ce fa idan ka zo mutuwa kace ashhadu an la ilaha illallah ka mutu, ya ce Allah zai karɓe ka a matsayin kai kalmar shahada, saboda automatically tan ita Muhammad Rasulullah tana jikin la ilaha illallah din kawai, ba a raba su. Ko iyanan ka faɗa ya ce za a baka bonus ɗin Muhammad Rasulullah, amma in ka faɗi wannan babu waccan a ciki, ya ce baka kalmar shahada ba. Garin faɗin waccan kan ka faɗa sai aka zara ranka, Allah zai maka bonus zanta dan ba za ka taɓa raba su ba. In ka raba su to baka musulunta ba. Idan mutum ya zo zai musulunta, annabi sai ya gaya masa a tashhadu anni rasulallah, shin kana shaida cewa ni dan aiken Allah ne? Sai ce eh na shaida. Annabi sai ya karɓi musuluncinka. Idan har baka yadda da manzanci, ko da ka yadda Allah ɗaya ne, kai ba musulmi ba ne. Wannan ittifaqi Imam an-Nawawi a cikin al-Minhaj, muqaddimar da ya shirya Sahih Muslim, ya ce duk wanda ya furta la ilaha illallah kadai ya ki yadda da Muhammad Rasulullah, ya ce har yanzu arni ne. La yusalla alaihi, ba za mai sallah ba in ya mutu, arni ne, arni ne. Sannan wa izzatin nasr, Allah ya ba shi buwayen cin nasara. Duk abin da annabi ya sa a gaba cikin taimakon Allah sai kaga yayi nasara. Waje ɗaya aka taɓa samun matsala, yaƙin Uhudu. Shi ma malamai suka yi ta tirka-tirka wai waye ci nasara. An kashe sabbai 70. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura mutane akan Jabal Rumat, ya ce kada su sauka, don ya san tactics da target da aka yi wa musulmai. Mazala ya ce kasa sauka. Khalid yana ta ƙoƙarin ya zai samu ya keta tsakanin sahun musulmai guda biyun nan ya je ya hau dutsen. Dan annabi ya ɗaura sa a dutsen ne saboda ya zan idan ga kafiran ga musulmai a ƙasan dutse, saman su akwai sahabbai, to ba yadda za a iya zuwa ta baya a cin musu. Annabi sai ya ɗaura wannan tawagar akan su mutum 50 akan Jabal Rumat. Khalid in ya yi sawu ba adadi fa, ya zo a mayar da shi, ya zo a mayar da shi, ya zo a mayar da shi. Kuma target ɗinsa shine in ya hau dutsen to kawai sun ci yaƙi. Allah ya ba su nasara ba. Daga ƙarshe da Allah ya ba da nasara, wadda suke sama sai suka ce to ya kamata mu sauka, duk falalar yaƙi irin wannan ya kamata mu sauka ma mu ba da gudunmu mu samu lalar yaƙi ko mu tattara ganima. Shugabansu ya ce kada ku sauka, annabi ya ce duk abin da zai faru kar mu sauka. Mutum 38 suka sauka, suka bar 12.
Khalid ya samu wannan damar ya hawo ta baya. Kuma dama kaga kamar an fara cin nasara a yaƙi, wuta ta ɗan fara lafawa, Khalid ya siɗaɗe siɗaɗe tawagar ya zo ya kashe wannan 12. Wannan ya sa Allah sarki ya ba da ƙofa don saboda tsallake umarnin annabi aka kashe wa'annan mutanen har aka so a ci nasara a Uhudu. A Hunain an tsallake umarnin annabi, Allah ya kawo jarraba wa yawma hunainin idza ajabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi buwayar in dai zai yaƙi annabi zai yi nasara. Shi yasa Allah ya ce manzala da kanshi yake cewa wani sirtu bi ru'bi masirati shahrin. Manzala ya ce an bani nasara na cin nasara a filin yaƙi da tsawon wata ɗaya kan na je garinku kawai za ku ji tsoro na. In na sa date cewa yau 21st zan je garinku, tun daga ranar Allah zai zuba muku tsoro. Wasu kuma malamai suka ce a in annabi ya taho in ya rage mai saura kwana 30 ya je garinku, kulawa kun firgita, ba za ku san me faru ba, kawai jikinku zai gaya muku cewa yana zuwa, gaba ɗaya za ku tsorata. Allah ya bashi wannan. Wa nuzuli sakina, sannan Allah sarki ya saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam nutsuwa. Shi sa a cikin suratul Tauba ayat 26 Allah ya ce thumma anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin. A cikin suratul Tauba ayat 40 Allah ya ce fa anzalallahu sakinatahu alaihi wa ayadahu bi junudin la tabarra lan tawaha. A Fati ayat 26 Allah ya ce fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin. Da haka duk inda kaga Allah yana magana akan ne suka ce na saukan masa nutsuwa, na saukan masa nutsuwa, na saukan masa nutsuwa. Shi yasa lokacin da manzo Allah ya ji Madina, Abdullah ibn Salam ya ce kawai bai yi magana ba. Abubakar ne ya tashi, annabin yana zaune a bayan Abubakar, Abubakar yana gaban shi yana ta magana. Ya ce kawai yadda na ga ya sunkuyar da kansa ya ɗaura hannunsa akan goshin shi, nutsuwar shin kawai na gane shi ɗin shi ne, baka buƙata amma bayani. Ya ce bai ɗaga kanshi na gan shi ba, amma kawai nutsuwarsa na gane kawai shi ɗin shi ne. Da ana ba da Allah ya ce mun saukar da nutsuwar mu gare ka. Duk wani abin da zai razana mutane sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai razana. Akwai lokacin da aka taɓa jin wani ƙara a garin Madina, mutanen gari kowa ya kiɗime, aka karaɗe, wani yayi gabar, wani yayi yamma, wani yayi kudu, kowa bai san ina zai je ba. An jiyo ƙaran ta inda ya taho. Annabi sallallahu alaihi wasallam can mutane ana ta haɗuwa, ana ta group tukunna, bari a nemi tawaga wadda za a je a tinkari wannan ƙaran. Ko sai ya ga manzon Allah ya taho akan wani dokin da ko sirdi babu akai. Yana cewa ku koma, an gama, kowa ya koma gidan shi, naje na gama, ni kadai naje na gama, kowa ya koma gidan shi. Sallallahu alaihi wasallam. Sannan wata ayyid bil mala'ika, Allah kuma yana karfan annabi sallallahu alaihi wasallam da mala'iku. A Badar mala'iku sun sako, a Uhudu mala'iku sun sako. Wani sahabi dan Madina yake cewa a Uhudu sai na daga takobi, ban san adadin daga takobi da ne zan fulle kan arni, ko sai kan ya faɗi a gabana ba, in ne gaba nace ga can wani ma ina zuwa sai kan ya faɗi. Yace sai na fahimci a ko na gaba da yake cire kai wannan. Wani ce ya manzo Allah akwai wani da a filin yaƙin nan ban iya na gane fuskar sa. Wani sahabi yake ga manzo Allah ya zo da bakin rawani, gaskiya kusan shi ya cinye yaƙin nan a Badar. Manzo Allah ya ce ka gan shi a wara'aitahu, ka gansa? Ya ce ƙwarai annabi na gan shi. Ya ce za ka Jibrilu, ai wannan mala'ika Jibrilu ne, ya yi mala'ika Jibrilu ne. Wa ita'il hikma, Allah sarki ya ba annabi sallallahu alaihi wa sallam hikima. Kuma cikin suratul Baqara ta 144 Allah ya ce yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Hakan nan aya ta 231 Allah ya ce wa ma anzala alaikum alkitabi wal hikmati ya'izukum bih. Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hikima. Duk maganar da manzo Allah zai sai ka gane cewa eh annabin Allah ne. Wal kitab, Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam littafi. Kamar farkon Ali Imran aya ta 3 Allah ya ce anzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi, da aya ta 7 huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat. Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam littafi. Wannan littafin kuma muhaiminan alai, dukkan littafin da ya zo gabanin Qur'ani, zuwan Qur'ani, Qur'ani ta da sha yake. Wata rana annabi ya taɓa ganin Sayyidina Umar da littafin At-Taura falle fallen tana ta dudubawa. Annabi sai ce ya Umar ma hadhihi? Ya ce Umar menene wannan? Ya ce ya manzo Allah ai littafin At-Taura ne. Annabi ya ce ya Umar aji wannan littafin. Ya ce inda Musa zai zo a yanzu, annabi sai ya kira shi da sunansa haka. Ya ce inda Musa zai zo a yanzu Babu abin da ya rage masa illa ya bi ni. Ajiye Attaura, ɗauki Qur'ani kawai. Wasabi mathani, sannan an ba shi ayoyi guda bakwai da ake yawan karanta su. Mun yi wannan karatun sati 3 ne wuce kun. Wal Qur'anil azim, sannan an ba shi ma alqur'ani mai girma. Wa tazkiyatil umma, Allah madaukin sarki ya tsarkake al'umman nan. Shi Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum minhum wa aktharuhum fasiqun. Allah ya ce ku ne fi alkhairin al'umma gaba idan aka cire wa mutane. Abin da yasa kuka zama fi alkhairi, ta'amuruna bil ma'rufi, kuna cewa ya aiki mai kyau, wa tanhauna 'anil munkar, kuna hana munanan ayyuka, wa tu'minuna billah, kuma kuna yin cikakken imani da Allah. Kisa Allah ya ce kash kash, walau amana ahlul kitabi, ina ma a ce da ahlul kitabi Yahud da Nasara su ma su imani irin naku, lakana khairan lahum, ai da ya fi musu alkhairi. Sai Allah ya ce minhumul mu'minuna, tabbas a cikin su akwai mu'mini, wa aktharuhum fasiquna, amma yawan su yan iska ne, fasikai ne, da yawan su fasikai ne. Waddi'ai ila Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya albarkaci rayuwarsa da kira zuwa ga addinin Allah. Yasa Allah ya ji ya ce kuntum khaira umma, ai da makaranta yanzu. Annabi kullun kira yake zuwa ga addinin Allah, a musulunta abi Allah. Wa salatin lahi ta'ala wal mala'ika, Allah da mala'iku sun wa annabi salati. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, suratul Ahzab ko. Inna Allah wa mala'ikatahu ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Umarni ma Allah ya ba mu. Allah da mala'iku sun wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Wa hukmi bainan nas, annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanya shi ya zamme hukunci tsakanin. Sai Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce ina rantsuwa da ubangijinka, inji Allah, la yu'minuna, imaninsu ba zai cika ba, hatta yuhakkimuka, har sai sun alƙalantar da kai ya Muhammad, fi ma shajara bainahum, cikin abin da ya barke na rikici tsakaninsu. Kuma idan kai hukunci, kada wani ya ji wani abu na sosuwar rai a zuciyarsa kan hukuncin da kai. In dai suna jin ƙaiƙayi a ransu kayi hukunci, Allah ya ce to imaninka bai cika ba. Yasa Allah ya ce kai ma ya Muhammad, wa idza hakamta bainan nasi an tahkumu bil adl, in za ka yi hukunci tsakanin mutane to ka yi hukunci na adalci. Annabi ba zai taɓa zalunci ba. Malik ya cewa wa wad'il isr wal aglal anhum, manzo Allah ya ɗauke mana kukumai da kuma marirrika da duk da suke kanmu. Da akwai abubuwan da baka yi saka ci ba fa. Kan misali, kullu ta'ami kana hillan li bani isra'ila illa ma harrama isra'ilu ala nafsi min qabli an tunzala tawra qul fatu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Da akwai irin wannan baka yi saka ci a bayan dabba shanaye da raƙumai ba da kitsan su, duk baka saka ci ba. Amma aka ce mana a'a, mu kawai ai kawai abad kuma mu ci. Hillakum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Annabi yana haramta mana kawai munana ne, da abu mai daɗi mu ci. An gane? Duk wani abu mai daɗi. Kul man harrama zinata allahi allati akhraja lil ibadi wat tayyibati min rizq qul lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Allah ce wane ne ya haramta mu'mine cin daɗaɗan abubuwa a gidan duniya? Allah ce ai dama nasu ne, ai ba za ma su gane ma sai an je lahira, a can ne za a more. Ta lahiran na akwai daɗi fa, amma kuma hanyar zuwanta akwai ciwo ba masu. Amma lahira akwai daɗi, amma kuma in aka kira mutuwa ita kaɗai ce da hard way da only way and the hard way, ko da hard way and the only way, the hard way and the only way. Ba za ka shiga aljanna fa sai ka mutu, kuma mutuwar ba ka so, amma kuma kana son aljanna. To ga za a yi kenan. Mission impossible ne? Mission impossible. Commission. Oh, mission very very possible. Allah ka sa mu je a sa'a. Wal qasmi bismihi, Allah ya yi rantsuwa da sunan annabi. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa fala wa ummu wa amruka innahum lafi sakratihim. La'amruka ne ko? La'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Allah ya ce ina rantsuwa da shi da rayuwarka. Wayannan mutane a cikin mayan suke ta dimuwa.
Wa ijabati da'awati, Allah kuma ya anshi kiran addu'ar manzon Allah. Wa taklimil jamadati wal ajam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana da abubuwan da ma ba sa magana, jamadat, abubuwan da ba su da rai, wal ajam, da kuma da ba Larabawa ba. Kama akwai riwayar da ke cikin Sunan Darimi, hadisin kututturan dabino. Annabi sallallahu alaihi wasallam an masa da lokacin asali yana tsayawa ne huɗu bas haka da mutane suka ɗan sai yake dan hawa kututturan dabino yake tsayawa. Wata mata sai ɗanta kafinta ne, wata riwaya bawanta, sai ta ce ina so ka gina ka kera manzo Allah minbari mai hawa uku wanda in ya hau daga nesa za ana jin shi. Annabi yana gida yana shirin fitowa juma'a, aka kera wannan mimbarin. Da aka zo aka ɗauki kututturan dabino, sai ce bai san zancen ba, ya fara ihu. Anas ya ce babu wani gida a garin Madina, babu mutum a garin Madina sai da ya ji kukansa. Aka zo a gaya annabi, annabi ya ce ku jira ina zuwa. Annabi ya same shi ya ɗaura hannu a kansa ya ce ka yi haƙuri, zan dinga tsayuwa a kanka a gidan aljanna. Sai aka ji yayi shiru. Jamadat. Wani mutum ya taɓa zuwa ya ce wa annabi a nan a tsakiyar daji tara manzo Allah, ya ce kai ne kake cewa kai annabin Allah? Ya ce in ni. Ce to a nan ba inda za a je, a nan nuna min annabcin naka a nan, abin da zai maka shaida kai annabi ne a nan. Annabi ya ce me kake so ya ba da shaida cewa ya baka shaida cewa ni annabi ne? Mutum ya duba ya duba ya duba ya ce a ni dai a nan ko ma me ka kira ya baka shaida. Annabi ya ce ya ke bishiya zo. Bishiya ta keta ta keta ta keta ƙasa ta cire jeto ta tsaya gaban annabi ta gaishe shi. Manzo Allah ya ce mene? Ta ce kai annabin Allah ne. Ce kuma wajen ki tsaya. Ta ƙara koma ta tsaya a gaban shi. Da haka wayya ilmauta da kuma raya matattu, gaskiya duk hadisan da suka zo akan annabi ya raya wani mutumi da ya mutu, hadisin bai inganta ba. Alqadi Iyad lokacin da ya rubuta littafin nan bai yi ilimi a irin ilimin da ya kai lokacin da zai rasu ba. Da kai shi yake cewa da a ce lokacin da ya yi karatu can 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 ilimin shekar ne zai rubuta, ya ce da ba haka zai rubuta littafin ba. An gane? Wai a duk wannan rubutun fa wai yana kamar almajiri almajiri rubuta, kuma da kai fa rubuta. Alqadi Iyad ba dan malikiya ne, shi mai littafin Ikmalul Mu'lim bi Fawaid Muslim, sharhin da ya shine sharhin Sahih Muslim na farko a duniya, Ikmalul Mu'lim bi Fawaid Muslim na Alqadi Iyad. Ya za ga imama ne suna cewa qala Alqadi Iyad, qala Qadi Iyad, qala Alqadi. In ya ce kawai qala Alqadi ya to yana maganan Alqadi Iyad ne, dan malikiya ne. Hadisan da suka cewa manzo Allah ya raya mace, to amma kuma malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da bai raya matattu ba, Allah ya bashi wata mu'jiza wadda kusan raya matattun ne. Kamar yanzu kaga misali Annabi Musa yana da sanda, falaka sawfa idha hiya thubanun mubin. In ya wurgar da sandarsa ai jama'a ce, amma tana kuma abu mai rai. Ka kaman sanda macacciya ce ya ji ta rayu, kamar ya raya ta ba? Ko kun gane karatun nan? To sai malamai suka ce in dai ku haraka ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa abin da baya magana magana ya magana, to ai kaman ya raya shi ne. Wannan shine iya tafsilin da Ibn Taymiyya yake ya ce ana iya kallon abin da kuma shine fahimtar Albani, amma wata riwaya ƙarara tana da rauni. Wa isma'is sam, manzo Allah yana jiyar da kurma da baya ji. Wa nabi ilma min baini asabihi. Akwai hadisin Anas yake cewa wata rana mun zo az-Zawra, hadisin na cikin Sahih Bukhari, hadisi na 2753. Anas dan Malik yake cewa mun zo muna tafiya ne a Zaura, wani waje ne a cikin kasuwar Madina. Sai muka zo muna tafiya, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga duka muna da buƙatar ruwa, sai ya ce a kawo masa tasa. A kawo tasa, annabi ya sa hannunsa haka a ciki, ruwa ya dinga bulbulowa daga hannun annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ce sai da muka sha muka ƙoshi. Aka ce kun kai kaman kuna kuka sha? Ya ce mun kai kaman mutum 50 da wani abu, kowa ya sha ruwan nan daga hannun annabi, daga yatsun annabi ruwan ya fito. Wannan hadisai bai cak sun tabbatar. Kada da dalailin nubuwa na bai haƙiƙa sanan bar cak dalailin nubuwa bar cak fa babu adadi ma fa. Akwai mu'jizatir rasul Shi ma akwai ya tara hadisai barcak, duk da akwai da basu inganta ba, amma akwai ingantattu barcak. Takfirul qalili, abu kaɗan a gaban annabi, annabi ya ɗaura hannunsa mai albarka ya yawaita. Kamar hadisin a lokacin bulaguran sa annabi da ce to kowa ya ɗan kawo ɗan kanzansa da ɗan kazansa a ɗan tara, aka tara akan baji. Annabi sai annabi ce Allah sai ce abinci ya yawaita, sai ga ashe kowa ta ci, kowa zai yi ta ci abinci ba zai kare ba. Wa in shaqil qamar, wan shiqaqil qamar, da kuma tsagewan wata. Iqtarabatu sa'atu wan shaqqal qamar. Annabi wani yana garin Makka farko farkon annabta fa, aka annabi ya titsi a bayan gari, aka ce yawwa kana cewa kai annabin Allah ba, to anan muna so ka tabbata mana kai annabi ne. Mazala ya ce me kuke so? Suka ce wannan watan da ke so muna so ya tsage gida biyu, rabi ka ce ya shiga ta hannun rigar ka nan, rabi ya shiga ta hannun rigar ka nan. Annabi ya ce wata sako, ana kallo wallahi watan nan ya rikito daga sama. Kai banda arni arni ta ina wata ma zai taho ka tsaya kallon ta ya zai faru? Amma malamai suka ce suna da wani yaƙinin annabi ɗin ko da ba su sun san ba zai cutar da su ba, kuma annabin ne kariyar. In yanzu ba annabi bane a wajen, watan ya tafi ba wanda zai tsaya. Annabi ya ce wata ya tsage, wata ya tsage, ya shiga ta nan, ya shiga ta nan, suka ta wuyar rigar sai ya ce wata haɗu, ya haɗu, ce kuma inda kake yi kuma ya tsaya. Wa raddi shamsi, da kuma mai da rana. Wannan hadisin raddi shams dukka ba su inganta ba. Hadisai ne guda biyu. Malaman sunna suka ce babu littafin hadisin sunna da zaka samu hadisin a ciki. Na farko shine wai akwai randa duka kisin na Sayyidina Ali bin Abi Talib ne, yana cikin littafin Shi'a. Ɗayan wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yana kwance akan cinyar Sayyidina Ali bin Abi Talib, sai lokacin sallar la'asar yayi. To sai Sayyidina Ali bin Abi Talib yake jin nauyin ya tashi Annabi yana bacci har rana ta faɗi. Can Annabi sai ya farka. Sai Annabi yake cewa ah, ya kai ne ban yi la'asar ba, ya aka rana ta faɗi? Sai ya ce wallahi manzala na kana bashi shi ban tashe ka ba. Sai manzala ya ce ya rana, ya ce Allah a damun da rana in yi sallah. Ranan wai sai ta dawo zuwa farkon lokacin la'asar, annabi ya yi la'asar sannan ta ƙara tafiya ta ƙara faɗuwa. Hadisi ne maudu'i, maudu'i, hadisin ƙarya ne. Akwai hadisi na biyu, shi kuma hadisi ne da'ifi, bai kai matsayin wancan muni ba. Wai akwai ran da annabi ya yi sallar la'asar, shi kuma sai na Ali bai yi sallar la'asar ba. Sai annabi ya zo ya kwanta akan cin Sayyidina Ali. To sai na Ali yana jin nauyin ya ciwo manzon Allah ya tashi a baccinsa ya je yi sallah har rana ta faɗi. Da rana ta faɗi bayan magariba, sai manzon Allah ya tambayi, sai Ali, sai Allah yake cewa zo, ai manzon Allah ban yi sallar la'asar ba wallahi. Manzon Allah ya ce me yasa? Ya ce ka kwanta a cinyata kana bacci, sai nake gudun in tashi ka kana bacci. Manzon Allah sai ya ce Allah a damun da rana. Rana ta dawo, ta dawo, sai na Ali sallaci la'asar. Wannan hadisi ne da'ifi, shi ma a cikin kutubu Shi'a.
Ranar nasu su kaɗai ne ko kuma duk duniyar ne?
Ya taɓa faruwa. A hadisi na cikin Sahih Bukhari, hadisin Yusha ibn Nun, Yusha'u, wadda wannan wa amal gulamu ba kes ɗin yaron da ya ba Annabi Musa ɗin nan. Eh, fat ba sababa, wannan kes ɗin shine Yusha ibn Nun. Shi akwai lokacin hadisin ya inganta shi, so ɗaya ne wanda ya faru shi ma. Manzo Allah ya ce ya tafi yaƙi ne, da ya zo zai shiga garin, da ya kawo musu harin yaƙin, sai zama magariba ta rana ta faɗi. In zai shiga garin a wannan duhuwar daren ba ɗan gari ba, mutanen gari su kuma ka shigo garin su da yaƙi, kesin ba zai kyau ba. Sai ce Allah a dawo mana da yaƙi. A wata riwaya ana cikin yaƙi ne rana ta faɗi ba a gama ba. Sai ce Allah a dawo mana da rana mu gama yaƙin nan. Allah ya dawo masa da rana ya gama yaƙin sannan ta faɗi. Wannan hadisi na cikin Sahih Bukhari, hadisi kitab Bani Isra'il, hadisi ne ingantacce. Allah ya sa mun gane. Hadisi ne ingantacce. Amma duk wani hadisi zaka ji an ce an dawo da manzon Allah rana, har ma malamai suna cewa ai in a ce akwai ran da annabi zai nema a da masa shin da ranar tunan Khandak gwalalo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana tonan Khandak ɗin nan, sai na Umar ya zo wucewa ya ce kai, Allah ya tsine wa Quraysha wannan, ai saura kiris rana ta faɗi na sallaci lasa. Annabi ya ce a ai ni ko ma sallace ta ba, ba sallace ta ba. Annabi ya sallace ta bayan rana ta faɗi sannan ya sallaci magariba. In akwai ran da annabi ya ce a dara, ai rana ne ai, amma annabi ya ce a da masa da rana ba. Da haka wannan magana Qadi Iyad ya kawo ta ne, da hadisan ba su da inganci, hadisi ne mawdu'ai da da'ifai. Wa qalbil ayan, sannan manzo Allah kuma na canza ɗabi'u a wannan kan sosai. Ai manzo Allah zuwan sa ya canza ɗabi'un Larabawa sosai. Wan nasri bi ru'bi, an ba shi nasara da tsoratarwa kafin ya je garin mutane ma da yaƙi. Wa tilai al ghaib, Sannan Allah yana tsinkayar da shi wani abin da zai faru kafin ya faru, amma shi a karan kansa nan bai san gaibu ba, sai an gaya. Isa Allah ya ce illa mani tada min rasulin, sai wanda Allah ya ga dama ya zaba cikin annaba ya gaya musu wani abin da zai faru. Annabi ya gaya mana ƙarshen duniya maza su yi mata, mata su yi maza su zama kaɗan. Gaibi ne ai. Irin wayannan Allah ya ce to zan tsinkayar da annabi, amma Allah ya gaya mana cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yashuna ayyana yub'asun. Allah ya ce ga ya musu ya Muhammad, babu wanda ya san gaibi a sammai ko ƙasai sai Allah, kuma mutane ba sai za a tada su ba. Annabi da kansa yake cewa walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa massani su ina na illa nadhirun wa bashir liqaumin yu'minun. Mazala ya ce da a ce ku na san gaibi, wallahi da alkhairina sun yi yawa, wani abu kuma mara kyau da bai same ni ba. Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi zulumatil ardi wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Allah ya ce mabudan gaibi suna hannun Allah, ba wanda ya san su sai Allah. Duk wanda ya ce maka ya san gaibi to yayi tarayya da Allah. Babu. In dai abin da Allah ya so na wani abu da zai faru ya ga annabawa, to wannan ya zama ba gaibi kuma tunda wani ya sani. Amma wani abin da ba wanda ya sani sai Allah, abubuwa da ke tabbatar da manzo Allah bai san gaibi ba, in ka ce za ma ka ƙirga su ka haɗa kanka da wahala. Hujjoji dubunnai ne babu adadi. Din ka ji mutum yana ta faɗa akan annabi ya san gaibi ya san gaibi, tsakanin biyu ɗaya ne, ko dai babu karatun ko kuma yana so sai ya ba wa ɗariƙar shi kariya a dole kawai shi ne. Allah ya sa mun gane. Wa zilli gamam, sannan kuma da inuwa abin nan gajimare na manzo Allah inuwa. Wannan tukan da suke tafiya da Abi Talib, farkon bulagon da manzo Allah ya fara a rayuwarsa, hijira tafiyar da suke da Abi Talib zuwa ƙasar Sham, suna tafiya ya ga gajimare ya sako ya manzo Allah inuwa. Wannan ya tabbata a cikin sira. Ibn Hisham ya ka a cikin Asiratun Nabawiyya, a kuma Siratun Nabawiyya na Muhammad ibn Abdul Wahhab shi ma ya kawo da sauran malaman sira. Wa tasbihil hasa, da kuma tsakuwa tawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tasbihi. Ban san wannan hujjar a ina malam ya samo ta, ban san hadisi ɗaya da ya nuna cewa tsakuwa ta yi tasbihi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ban sani ba gaskiya. Wa ibra'il alam, manzala yana warkar da ciwuwuka. Wannan ya faru, wani kuturu Annabi ya warkar da shi, wani makaho. Wannan su ma'athar sun tabbatar da haka a kutubus sira. Wal ismati minan nas, kuma Allah ya bashi kariya daga sharrin mutane. Sai Allah ya ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu ya'simuka. Allah ya ce zan kare ka daga mutane, ba wanda ya ma komai. Ila ma la yahwihi mutafalun, duk abin da ma me kewayen ababen da Allah zai kewaye manzo Allah da su ya ce bari ya tattaro gaba ɗaya, ba za ka iya ba. Wala yuhitu bi ilmihi illa ma nihahu zalika mufaddala hila, ba wanda ya kewaye ilimin da abubuwan da suka keɓanci manzo Allah na musamman da Allah ya bashi sai shi wanda ya kyautar su ga shi manzon Allah, ba wanda ya san sai Allah. La ilaha ghairuhu, ba wa mota sai shi Allah. Ila ma a'adda lahu fi daril akhirah, wala kuma banda ma abin da Allah ta dawo manzo Allah fa a gidan lahira, min manazil karama, na daga masaukai na girmamawa, wa darajatil qadasi, da kuma darajoji matsaftata, wa maratibis sa'ada, da martabobi na ɗaukaka, wal husna, da aljanna, wa ziyadati allati taqifu duna hal uqulu, kai da wasu ma ƙara da Allah zai ba manzo Allah da kwakwalwarka ba za ta iya sani ba, ba za ta iya ganewa ba, ko an gaya maka kwakwalwarka. Wa yuharu dunaha idraku halwahamu, kuma sannan duk lokacin da ka ce bari ka idrakin ya za su kasance, to sai dai ka ruɗe idan ba za ka iya ba, ya fi ƙarfin memorinka. Allah ya sa mun dace da daidai. Sai mu tashi faslun fi ihadati bi khisal kamal al-bashari ghayr muktasaba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.